Duk wanda ya faɗi wannan addu'a da yamma yana mai yaƙini akan karanta wannan ɗin, yana mai yaƙini, man qalaha wa huwa muqinan biha, iya mai yaƙini akanta, sai ya rasu a wannan yammaci ɗin, Annabi ya ce da khalal janna, ɗan aljanna ne shi. Wa man qalaha hina yusbihu wa huwa muqinan biha, wanda ya faɗe ta gari na wayewa yana mai yaƙini da abin da addu'a take karantarwa, fama tafi yaumihi, sai ya rasu a wannan wunin, fiyayyen halitta ya ce da khalal janna, shi ma zai shiga aljanna. Ana karanta ta kafa ɗaya da safiya, kafa ɗaya da me da yammaci. Allahumma ya Allah, anta kai ɗin, rabbi mahalicci na ne, la ilaha illa ant, babu wani abokin tarayya, baka da abokin tarayya, ba abun bauta da gaskiya sai kai. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Khalaqta ne, kai ka halicce ni. Wa ana abuduka, wannan iya ƙara tabbatar da ubudiyya, cewa kana i'tirafin lalle kai bawa ne. Wa ana, ni ɗin nan, ala ahadika, ina kan alkawarinka. Alkawarin Allah din shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mun riƙe kalmar shahada cewa kai kaɗai za mu bautawa, kuma za mu yi bautan ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar da mu. Wa ana wa wa'adika mastata'tu, kuma ina kan iyakokinka iya gwargwadon yadda zan iya. Wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman tsarinka daga abin da na aikata mai muni. Abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u ay uqirru wa a'tarif, ya Allah ina tabbatarwa, confessional statement ne, ina ni da kaina ina admitting da ni'imarka a kaina. Wa abu'u bi dhanbi, kuma wa ana a'tarif, kuma ina itirafi da zunubaina. Faghfirli, ka gafarta min. Fa innahu, yadda lamarin yake, la yaghfiru dhunuba illa ant, babu wanda zai gafarta zunubai sai Allah.
Ga wani abu da za ka riƙa yi in kai da yamma, da safe a gafarta ma duk zunubanka. In ka ƙara yi da yamma, a gafarta ma duk zunubanka. In ka zo kwanciya bacci, shi ma ka yi saboda a gafarta ma duk zunubanka. Ka wuni fes, ka yi yammaci fes, ka kwana fes kenan. Lafiya lau. Ya ce in ka zo da safe ka ce: Allahumma fatiras samawati wal ard, alimal ghaibi wash shahada, rabba kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitan wa sharkihi, ko ka ce wa shirkihi, ko ka ce wa sharakihi. Akwai ruwaya da ta zo da wa shirkihi da kuma wa sharakihi. In an ce wa shirkihi, to shirkan shi abin da zai sa ya haɗa ka da Allah. In ka ce wa sharakihi kai fataha, to tarkon shi kenan. Kada ya sa ni cikin ashiftar shi ya zarge, ban san ya zarge ni a ciki ba. Na haka in ka ga dama wani wurin in ka zo sai ka ce wa shirkihi, in ka ga dama wani wurin ka ce wa sharakihi.
Duk mutumin da zai kulle ƙofar gidansa da daddare yayi bismillah, bismillah da ba a ƙarasa arrahmani arrahim, bismillah. Annabi ya ce duk ƙofar da kuka rufe ta da bismillah, shaidan baya iya buɗe ta, baya iya buɗe ta. To haka nan kwanuka a gidajenmu, duk wani kwano in dare yayi a kife shi, kuma a yi bismillah wajen kife shi, za a zauna lafiya, ba za a ci cututtuka a gidajen ba. Idan ruwa ne a drum, drum ɗin da ba za a iya rufe shi ba saboda faɗin baki, to sai a samu sanda, sai a ce bismillah, sai a ɗora a kai ta ratsa, to shaidanu ba za su sha ba. Amma idan ka bar abincinka a buɗe, kwanukanka a buɗe, ruwanka a buɗe, shaidanu suna zuwa su sha, kuma suna zuba guba, kuma za ka tashi ka sha baka sani ba. To da haka wannan shine abin da shari'ar musulunci ta koyar dangane da mu'amala ta gida da makamantan haka.
In ka zo bacci, saboda wata musifa sai ka zo bacci za ta biyo ka, to sai kai haka da hannunka, karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa a hannunka, ka shafe kanka har zuwa bayanka, ka sake karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka shafe nan ɓangaren jikinka sai ka kai ƙasa, ka sake tofawa, ka shafa ragowar jikinka. Duk wata musifa an ta sai dai ta tsaya daga nesa. Da ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin bi mislaihima, babu wani abin da Allah zaka karanta ya tsare ka daga musifar dan adam da shedan da aljani irin ka karanta falaki da nasi.